والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anfal, muna kan aya ta 51. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1446. Kafin mu ci gaba da fitar da darussa cikin waɗannan ayoyi guda 10 da muka karanta, akwai tambayoyi. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum," ko da yake wannan neman addu'a yake yi. Ya ce, "Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani, amin, tare da dukkan al'umma. Malam, ina roƙonka da sauran wato al'umma da ku sani cikin addu'a, Allah ya sa na gama yin azumi a gidan haya idan ina da sauran rayuwa a gaba." To, ba kai kaɗai ba, da dukkan waɗanda suke gidajen haya, muna addu'a Allah ya sa kafin azumin baɗi kowa mallaki gida. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala mai yi ne, wa muna tawassuli da wannan wata, da wannan ibada, da wannan lokaci. Muna roƙon Allah ya yi wa duk waɗanda suke da gidajen haya ko suke gidan haya, kafin Ramadan mai zuwa Allah ya musu buɗi da za su samu nasu gidajen. Na biyu, wani ya ce shi ma, "Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi da sauran al'umma baki ɗaya. Malam, ina da buƙata na alkhairi, ina neman addu'a, kuma iyalina ta kusa ta haihu, ina mata baran addu'a Allah ya sauke ta lafiya, ya sa wa abun da za ta haifa albarka, a sha ruwa lafiya. Na gode." Allah Ubangiji ya sauke ta lafiya, kuma ya sa abin da za ta haifa ya zamanto mai albarka, ya amfani al'umma. Bukatunka kuma na alheri da kake roƙo, Allah Ubangiji ya biya. Da dukkan sauran waɗanda suke da buƙata ta alheri, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya mu kowa bukatarsa ta alheri. Wani ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya ya kuma jiƙan iyayenmu da rahama, amin. Ya ce, "Tambaya ta ita ce, ni ne nake ajiya a ƙungiyarmu ta wajen aiki." Ya faɗi ƙungiyar, akwai buƙatar sai mun faɗi sunanta? Yawwa, ai na hana irin waɗannan, ba sai na faɗi abin nan ba, sunan ƙungiyar ba. Ya ce, "Sai na yi ritaya daga aiki, sai na yi ritaya daga aiki, sai na nemi kuɗi na da na tara suka bani. Shin zan cire musu zakka ne in har sun kai zakka, ko kuma ba za a cire musu zakka ba?
In kuma za a cire musu zakka, shin zan iya sayan abinci da kuɗin in ba da sadaka? Bisalam, Allah ya ba da lada. To, rannan mun faɗi nisabi na zakka, amma akwai kuskure a ciki wadda wala runa ina yake bayanin ko wadda aka babu lissafi a lokacin muna karatu na mata akan nau'o'in abubuwan da ake cire musu zakka, da amfanin gona da dabbobi, dabbobin da raƙuma da kuma shanu da tumaki da kuma awaki. Duk mun faɗi yadda kowanne yake. Son samu wannan karatun da ya kamata ya shiga wata duniya, to amma waɗanda ake wa mata ne, ina ga komidiyar ma ba su da shi. Amma karatu ne, binciken ya kai iyaka a gurin, mun daddale komai tun daga inda raƙumi ya fara nisabi har inda ya kai wani guri, yadda saniya ta fara har inda aka kai wani guri, yadda wato akuya ta fara har inda ta kai wani guri, da inda tumaki suka fara har inda suka kai wani guri. Mun faɗi duk yadda za a yi da matakan da ake bi da irin dabbobin da za a fitar. To da muka zo kan kuɗi, shi sai zamanto muka ce to, na ce ni ban san nisabin ba, amma da na ga akwai wasu mata kamar suna da kuɗi a gurin, na ce a tambaye su don suna da kuɗi, su za su san nisabin zakka. Sai aka ba da nisabin a lokacin an ce 9,945,000 na jin. To ashe ba haka lamarin yake ba. Nisabin zakka ya kai miliyan 12, 12 da wani abu ne. Da haka waɗanda suka ji wancan karatu akan miliyan 9, in kudinka miliyan 9 ne ka riga ka cire, to shi kenan dai sadaka ta faru a wajen waɗanda suka faru. Amma miliyan 9 bai kai nisabin zakka ba, sai dai a yi maka magana da hadisin Anas, ba zai hana ka yi ihsani ba. Eh, amma dai ba da sunan zakka ta wajiba ba. To ba mu san a wannan abun da aka biya ka, domin shi kuɗi ne wanda yake shibuhu tamlik, yana kama da mallaka, bai zama mallaka ba. Kuɗin da baka iya tasarrufi a kansu suna zama kamar bashi, kayanka ne amma bashi. Malamai sun tafi akan ranar da ka karɓa za ka cire masa zakka. Don ka cire masa zakka, ana kasawa kashi 40 ne idan ya kai nisabi. Za ka cire masa, za ka kasa 40 sai ka cire ɗaya. Wannan kashi ɗaya shine na talakawa, na waɗanda za a ba mu zakkar. Kashi 39 naka ne. Wannan haka ake yi. Haka irin kuɗin da misali kuɗinka ne, mallakar ka ce, amma wani ne yake da control a kansa, shi ma ranar da ka karɓa za ka yi wannan cirewar. Me yana kama da kamar bashi ne, ba ka iya mallakarsa. Amma ya sha bamban da kuɗin da ake samu na kayan amfanin gona wadda ba shi da zakka a cikinsa. Shi idan an sayar, to sai kuɗin sun shekara ake iya badawa. Amma ba mu sani ba wannan yanzu abin da ka karɓa ya kai nisabi, domin an ce miliyan 12 ne da wani abu. In bai kai ba, sai dai ka yi ihsani, ka gode ma Allah. To sannan kuma kamar yadda kake cewa za ka iya sayan abinci ka bayar da shi sadaka, ba za ka iya ba, kuɗin za ka bayar. Ba a sayan abinci da kuɗin zakka a raba ma talakawa, ba a yi. Kar ma ka fara yi. Duk kowane abun da ka za ka fitar masa zakka, daga jinsinsa za ka fitar. Ba a buƙatar ka fitar da jinsin wani abu. Jinsin kayan amfanin gona, idan ka noma, daga shi za ka fitar. Ba dama ka ce to bari in fitar da kuɗi in ajiye amfanin gona, ba zai yi ba. Ba a yarda da wannan ba.
Ba zai yi zakkar amfanin a dabbobi da kake da su, kaga cewa tun da haka ne, to bari kai kiyasin kuɗin dabbobin sai ka siyo gero ko masara ka ba ma fakirai. Ba a buƙata. Saniyar za ka cire kawai, ba yadda ka iya, don su Allah ya azurta ka da su. Haka awakin su za ka cire. Haka idan raƙumi ne ya kai watan nau'i 25, to nan ne ake cire raƙumi, amma daga ɗaya ai daga 5 akuya ake ba, ba za ka cire raƙumi ba. To wannan shari'a ce ta ce ai haka. Sannan zakkar kuɗi ba za ka cire, misali kana da miliyan 40 sai ka cire miliyan 1 shine zakka, ba sai kuma ka je ka siyo shinkafa a kasuwa ka rinka raba mutane, ba a yadda da wannan ba. Kuɗin za ka ba su, saboda kuɗin ma ba naka ba ne, nasu ne. Kuma mai kuɗi shi yake sayan abin da ya ga dama da kuɗinsa. An gane? Kamar yadda misali kana biyan mutum ne, kana bin sa bashi kuma ka cire zakka, 100,000 kake bin sa, sai ka bashi 100,000, ka ce to amma fa ka san ina bin ka bashi 100,000, saboda haka yanzu wannan zakkar da na baka na riƙe, ba bashi tsakaninmu da kai. Ba zai yi ba. Bashi kuɗinsa, harkarsa sai haƙƙinsa ne. In ya ga dama ya biya ka bashi, in ya ga dama ba zai biya ba. Amma zakkar ka kada ta zamanto tana da alaƙa da sai ta jawo maka amfani a wajen wanda zaka bawa. Ka jira amfanin kawai a gun Ubangiji, ba a wajensa ba. Da yawa wasu suna yin irin wannan, to ba daidai ba ne. Ku yi haƙuri, ku bi Allah akan yadda Allah yake so kawai, shine za ka samu lada. In ka saka da barbaru, Allah barin ka zai yi. Wallahi ka san shi ba da buƙatar daren ranka ya ɓaci, ba ruwansa wallahi. Wataƙila wani ne a nan duniya wani yake jin tsoron ɓacin ranka, amma Allah ina ruwansa? Ranka ya ɓaci mana, me za ka masa? Ba ka da abin da za ka masa. Da haka kawai ka bi shi ku zauna lafiya. Kuma ka tsaya kana masa gada-gada, ya ce to ga ba ruwansa, sai ka yi abin da yake so. Don haka ba ka da daman ka cire zakkar kuɗi ka sayo shinkafa ka zo ka rinka raba wa mutane, ka ce zakka ne. An tambaye ka ta me? Ce ta kuɗi ka cire kuma ka ba su shinkafa? A'a, Allah bai yarda ba. Cikin jinsin abin da ya azurta ka, daga ciki za ka cire ka ba su. An dai gane ko? To wannan shine kawai. Saboda haka idan ya kai da sabin zakka, ka cire kuma ka ba su kuɗinsu. Ba magana ka sayo masara ko ka sayo wani abu ka ba su, ba wannan. Ina fata an gane. Na'am, karanta mana walau tara iz yatawaffa alladhina kafaru almala'ika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Tabaraka wa ta'ala ya ce walau tara, da zaka gani ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, a wannan yaƙi da aka yi na Badar, da zaka ga iz yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu, lokacin da mala'iku suke karɓar rayukan waɗanda suka kafirta, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fiskokinsu da kuma bayansu, wa zuqu, suna ce musu ku ɗanɗani azabal hari, wato azaba ta gobara. Zalika bima qaddamat aydikum. Allah ya ce wannan saboda abin da hannunku ne ya gabatar. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid, kuma Allah ba azzalimi ne wato ga bayinsa ba. Allah baya zaluntar bayi. Akwai darussa da muka ambata cikin wannan yaƙi, kamar yadda muka ce a ranar da muka gabatar da maganar yaƙin dai, ya zo ne ba zata, kamar yadda muka ambata. Ba manufar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama a yi yaƙi, amma manufar shi ne kamar yadda muka ambata. To amma kuma sai abin ya rikide ya koma yaƙi, saboda kafirai suna da mummunar manufa a kan sahabban, domin suna ganin su kaɗan, kuma ga gayyar da suka haɗo domin su zo su samu su gama da wannan. To amma duk da haka, da ƙarancin da suke da shi, domin idan an kwatanta mutum 340 da wani abu, karawarsu da mutum da suka kai 1000, to zai zama da akwai wahala. To shine Allah ya magana cewa kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq, kamar yadda Allah ya fito da kai daga gidanka dan gaskiya, amma kuma wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, da yawa daga cikin waɗanda suke mu'minai suna ba sa son haka. Shi yasa ma a wani gurin Allah yake cewa, wato Allah ya muku tanadi na wasu jama'a, wa tawadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum. Akwai wata shauka, ita jama'a ce mai kaya, mai fada, amma ba ita kuke buri ba, kuna burin wacce za a yi a samu sauƙi, kuma gashi yanzu mun hukunta yaƙi ya faru. Amma Allah da ya koma wa manzansa sallallahu alaihi wa sallama, wato sai Allah ɗin ya kawo taimako, ya sa aka saukar da mala'iku a wannan gurin. Wannan taimako da Allah ya bayar, akwai wata sallamawa da sahabban Annabi suka yi bisa umarnin da Allah ya yi na cewa ba yaƙin suka fito ba, amma ya riƙe da ya zama yaƙin, suka sallama suka bi umarnin Allah. To anan ne muke son a fitar da darussa da yawa. Allah zai ce ma ka yi kaza, amma wala Allah ba ka son yi. Ka yi koyi da darussan da za a fitar a cikin wannan abin da ya samu sahabban nan na cewa ba su son fita, amma kuma ga shi daga ƙarshe saboda sallamawarsu da yadda da hukuncin Allah suka ci nasara. To za ka ci nasara kai ma a cikin wasu abubuwa. Shi yasa daga cikin darussan, abu na farko shi da aka ce sidiqus sahaba, wato gaskiyar sahabbai. Suna da gaskiya, sun yarda da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sidiqus sahaba fi muwalatihim lil mu'minin, gaskiyar sahabbai da suke da ita wajen jibintar junansu da muminai, wa mu'adatihim lil kafirin, da kuma adawa da ƙiyayya da suke da ita ga waɗanda suke kafirai. Wannan gaskiyar da jibintar junansu da ƙiyayyar da suke makafirci, wa qad zahara zalika fi ghazwati Badar. Wannan abun ya bayyana ƙarara a cikin yaƙin Badar da aka yi. Mai yasa? Saboda a wajen yaƙin ne indama qatala Umar Ibn al-Khattab khalahu. A wannan gurin ne Sayyidina Umar ya kashe wani wanda ake kira khala, wato kanin mahaifiya kenan ko kowar mahaifiya, wanda ake kiransu Al'asi bin Hisham bin Mughira. Sayyidina Umar ya kashe shi. Kaga kenan ya nuna sun gaskata abin da Allah ya faɗa, kuma sun jibinci ba muminai ‘yan uwansu, kuma sun nuna tsananin ƙiyayyarsu ga kafirai, tunda yanzu wannan ɗan yar abin nan mahaifiya, kawu kenan, ya kashe kawun shi. An gane? Saboda me? Saboda yadda da hukuncin Allah, saboda ya ba mu addini kariya. Walam yaltafil ila qarabatihi minhu. Sayyidina Umar bai kula da wata dangantaka da take kusa da shi ba, wanda inda irin wannan zai faru a yanzu, kai ba ma wai tukunna a kashe ka kashe kawunka ake magana ba, ka yadda ma bai yi gaskiya ba, in ba isa ba za ka yadda ba. Ba shi da gaskiya a cikin matsala, ka yadda ka ce kawunka ne bai da gaskiya, watakila ba za ka yi ba, sai dai kai ta ƙoƙarin tattare masa saboda wai kada ku ji kunya. Za ku ji kunyar. An gane? To wannan zai nuna maka ashe sahabban nan gaskiyarsu ta wuce yadda duk kake tsammani. Yanzu ka duba yadda mu muke a wannan rayuwa, Ba ka da dangantaka da mutum, sana'ar ku ce iri ɗaya, sana'ar ku ce iri ɗaya, amma wallahi za ka ƙi bin gaskiya akan sana'ar ku iri ɗaya ne ka bi bayansa. Nawa ne za ka ga misali ko an kaɗe wani mutum, ko an kaɗe mutum ne fa ya faɗi an taru a kansa, amma masu wata irin sana'a sai su zo su taru su kakkange gurin, su baza kayansu, kuma su je gaye buɗa, wato ya gudu. Kaga wannan da aka jima ciwo yanzu yana yashe, ku ba ku damu da shi ba saboda ba ku da imani. To ina kuma a ce wani abu ne wanda yanzu ga mutum ma an ji masa rauni, amma saboda kawai tarayyar ku cikin sana'a iri ɗaya, ba dangin uwa ba ne, ba dangin uba ba ne, ba ku da dangantaka da shi, kawai sana'a ce iri ɗaya. Ko wannan fa yana shiga wurare daban-daban. Yanzu haka da za a yi yajin aiki misali a nan likitoci, wani likita ya ce kai marasa lafiyar nan saboda tausayi ya kamata mu je mu duba su, to wallahi in yi wasa shi ma ɗauke shi za su yi. Ko ba haka ba ne? An yi yajin aikin za ka zo ka aiki ba za mu yarda ba, sai su yi ƙoƙarin koransa. Wannan misali nake badawa, yana iya faruwa. Haka yanzu za ka ga misali kawai ko direbobin wasu manyan motoci ko ƙanana ko wani abu, in an taɓa ɗayansu ko ba shi da gaskiya sai a taru a mara masa baya, alaba shi ku sauran jama'a duniya kusan yadda za ku. Ba adalci a cikin rayuwarmu jama'a, ko akwai? Kawai mu yawancinmu azzalumai ne kawai. In dai mun haɗa alaƙa da mutum to shikenan kawai, ko ba shi da gaskiya wai sai a taru wai saboda ɗan ƙungiyar ku ne. Haka haka Allah ya ce ayi. Wannan ya nuna maka kana da bambanci da rayuwar sahabbai, nesa ba kusa ba bambancin ku. Saboda yanzu ga abin da ya faru da Umar, walam yaltafil ila qarabatihi minhu, bai ma kula da cewa wannan mutumin yana da dangi da shi ba, tunda dai ya saba ma ka'ida, ya kafirce ma Allah, manzon Allah ne baya so, kuma addini ne baya so, kuma gaskiya ne baya so. Umar ya yaƙe shi. Yanzu saboda Allah za mu iya wannan? To ɗaya daga cikin darasi kenan. Kun ga kenan darasin. To wannan yasa su Umar suka ci nasara. To kai yanzu da ka haɗa ka goyi bayan ƙarya saboda sana'a ku iri ɗaya ne, dan uwanku yayi laifi, madadin ku taru ku kamo shi ku kawo shi a hukunta shi, kuka ce ba za ku yi ba, bari ku goyi bayan sa ma ya gudu. Yaya Allah zai ba ku nasara a nan gaba? A wai ya kamata ku tambayi kanku dai, ta yaya Allah zai ba ku nasara? Ya ba mu sahabbai saboda su sun yarda da wannan, ya ba su nasara. Amma mu yanzu ya abun yake? Mu fa yanzu dukkan mu idan ka ɗauke mu mafiyas ne ko? Kowa daga ɓangaren da ya fito zai taimaka ma, ko da ɓangaren da ya fito bai da gaskiya. Haka ake a siyasance ko a aikacen gwamnati, a kasuwance, a ƙungiyance, a wani, duk haka muke. Yawa oganku ne yake siyasa, shine dan majalisa, shine gwamna, shine wane da to komin ƙaryar wai mai gaskiya ne, kuma kun san ƙarya yake, amma kuka dawo kuka bi bayan ƙarya. Da ya za Allah ya ci baku nasara? In ku ba ku nasara istidraji ne, wallahi zai kama ku, zai kunyata ku nan gaba. Haka ne? To haka a sauran wasu sana'o'i haka za ka yi ta ganin ana wannan. Wa hamma Abubakar, ga Abubakar kuma shi da aka zo yaƙin shi ma sai ya buri bi qatl ibnihi Abdurrahman. Abdurrahman shi ma lokacin bai shigo abin nan ba, bai shigo musuluncin ba, ya biyo tawagar za a yi yaƙi. Amma sai Abubakar uban shi yana nufin ta ya za a yi ya same shi zai kashe shi. Bai damu da maganar cewa ɗansa ba ne. To yanzu kai ɗanka ko a islamiyya aka yi masa ba daidai ba sai ka ci mutuncin malami. Wallahi malam, sau nawa muke gani wani ya zo har da ma zage-zage, wani ya ce arabiyar banza za a zo a ƙwarai da gaske malam, za a zo ana musu abin nan.
Ko mace ta zo kawai ta saka malamin Arabiya, malamin Islamiyya, mahaddacin Alkurani, kuma ta ci mutuncinsa da tafi. Ga sunan a Islamiyyar muna gani, wani lokacin sai mun shiga mun saka baki rigimar take faruwa saboda ɗanka. Kuma wallahi rashin gaskiya yi. Ko ba ma wai a Islamiyya ba, ko a jami'o'in nan, inda za ka samu ɗanka ya faɗi, to sai ka je ka ce baka yadda ba. In ba ka baka ta kai ta surutu akan malaman saboda ɗanka. Yanzu da Allah ɗanka ba zai faɗi a jarraba ba, shikenan sai 'ya'yan wasu ne za su faɗi a jarraba. Kai ɗanka ya zama shikenan wani waliyi ne a boko, ba zai faɗi ba, waliyin boko ne shi, da haka ba zai faɗi a jarraba ba. Kai ta zagin lecturers, ko ba a yi? Ana yi. Duk wannan farashin adalci ne malam, wallahi ba adalci ba ne. Shi yasa kake ganin komai namu a wargaje, saboda idan son zuciyarmu ya zo, to ga abin da za mu ba ma kallon adalci a ma'auninsa na adalci. Maga Abubakar ya yi buri da zai kashe ɗansa Abdurrahman. Wa qatala Hamza wa Ali Ubaid ibn al-Haris. Da Hamza da abin nan Ali suka kashe wani da ake kira Ubaid bin Haris, ɗa ne ga baffansu Utuba. Ga Shaiba, ga Walid ibn Uqub, wato Utubata. Wannan wazalika fil mubaraza, da aka yi mubaraza aka fito fito na fito suka kashe su. ‘Ya'yan baffa ne suke, amma tunda sun bi layin kafirci kawai a yi da gaske suke yi. To kai yanzu yaya? Daga nan za ku iya gane waɗannan darussa, wallahi wato ƙin yin amfani da su shi ya wargaza mu. Tunda yanzu ɗanka zai iya sata ko yana kalare, ka san bai yin sallah, ka san baya sallah, amma in za a kashe shi za ka gayyato musulmai ka ce su zo su masa sallah, kuma ka san baya yi. Ko ba a samu? To wannan wani irin rashin adalci ne. Ta yaya za mu ci nasara? Shi yasa muke a wargaje. Komai duk wanda ya cusa kai zai raba mu, zai raba mu, kuma zai ci nasara akan mu, dan ƙarya muke, ba ma yin gaskiyar. A mafiya rinjayen al'amura ba mu da gaskiya. Mu gaya ma kanmu gaskiya, haka lamarin yake tafiya. Don haka kawai naka ɗanka ɓarawo ya yi sata a gidan maƙwabtanka ko kusa da kai, ya yi sata, aka kama shi, aka zo wajen 'yan sanda, kuma kai kake belinsa. Wannan mutumin da aka cuta ba ruwanka da shi, wai ɗanka kake duba kawai. Ko ba haka aiki ba ne? A zo ka yi belinsa. Kuma wannan mutumin da aka yi masa asara, kayan nan ya ɓata ma sun sayar da shi, bincike ne sa aka kama, amma yanzu ka tafi ka ɗauki uwarsa, kai da baban duk kun tafi wajen 'yan sanda, wai a baka belinsa, ya dawo ya ci gaba da yin sata. Saboda ku wasu mutane ne da ba kwa kishin kowa sai naku. An sace dukiyar mutum amma ba ku jajanta masa ba. Ɗanka ne ya satan, kuma wai kai kake zuwa kuma ka zo ku shiga cikin gida da uwar ku ziga yaron cewa mu a anguwan nan ma an washe mu, kuma ɗanka ne ya sata, wai kana cewa an washe ku, da kai da matarka kuke wannan aikin. Jama'a, ko ba haka ba ne? An washe ku, ɗanka ya saci kayan mutane, 'yan sanda su kama shi, kuma ka zo ka zauna kana cewa an washe ku. Saboda haka a gama waɗari, duk in akwai wani mutumin kirki a unguwar sai an bi kafarsa, wai ya saka baki 'yan sanda su sako maka ɗanka ɓarawo, ko kuma wani tsautsayi ya sa ya mutu, kuma ka zo ka ci amanar musulmai ka gayyato su su masa sallah don ba su sani ba. Duk wannan yana faruwa saboda rashin gaskiyar mu. Wannan darasi na farko kenan, kaga yadda wannan abun ya zo ya faru. Saboda me? Sun yadda da faɗin Allah da ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ko aw me ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu.
Ula'ika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Kaji abin da Allah ya faɗa suka ɗabbaƙa. Allah ya ce la tajidu qauman, ba za ka samu wasu mutane ba, yu'minuna billahi, da suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar alkiyama, yuwaduna man ada Allah, suna son wanda ya saba ma Allah. Barawo ba saba ma Allah ba? Kai dan kana babansa sai ka so shi ya ci gaba da yi mutane sata? Ina imanin ka yake? Ina imanin ka yake? Ke hajiya, ina imanin ki yake da kike son barawo ya saci kayan wani, kuma kina zagin wadda aka yi masa sata cewa an sa muku idanu a unguwa? Duk wannan ana yin sa. Ina imanin yake? Ƙarya muke yi malam, shi yasa komai namu ya wargaje wallahi, komai shi yasa ya wargaje. Allah ya ce ba za ka taɓa samun waɗanda suka yi imani da Allah da ranar alkiyama su ɗora son wanda ya saba ma Allah, ya saba wa banzan Allah. Sai Allah ya ba da misalin waɗanda ake faɗan yanzu a kansu, walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne. Yanzu kai za ka iya fitowa ka ce babanka ba da gaskiya? In ana neman ka a kotu ka zo ka yi shaida babanka ne bai da gaskiya, shi da ya yi satar. Kana da imani, dole ka fara bai da gaskiya. To amma masu yin wannan sai zaɓaɓɓu. Alabashi ko da za ka yi belinsa, a je lalle kan ba ka da gaskiya, amma saboda girman uba dole za mu nemi beli, amma ba ka da gaskiya. To shi ne ka yi gaskiya. Amma ka tafi kana zagin waɗanda suka je ya yi musu sata sun kama shi, ko ya musu ba daidai ba sun kama shi, ka tafi kana zagin su, wannan ba haƙƙinka ba ne. Babanka kawai ba da gaskiya, shi ne gaskiyar magana. Ga wani sai yana jin kamar ba zai yi ba, ina yana girgiza kai haka, ba zai yi ba. Inda ba za ka yi ba shikenan, ba ka cikin waɗanda qauman yu'minuna billah, wanda Allah yake cewa masu imani ne da Allah, ba sa goyon bayan maƙaryata da zalunci. Walau kanu aba'ahum, Allah ce ko da iyayensu ne, aw abna'ahum, ko ƴaƴansu, duk a nan ake samun matsalar. Aw ikhwanahum, ko yayinsu ko ƙannansu, aw ashiratahum, ko danginsu, duk waɗannan Allah ya kawar da su in dai gaskiya ta zo. Babanka ne bai da gaskiya, a'a ɗanka ne bai da gaskiya, a wanka ne ko ƙaninka bai da gaskiya, danginka ne a bai da gaskiya. Shine gaskiyar magana, ba shi da gaskiya. Dole ka gaya masa bai da gaskiya. In za ka bi wani ma na taimako, ka taimaka masa, amma dai ya san ba shi da gaskiya. Amma ba wai kawai a taru yanzu dan uwanku ya yi barna, ku zo ku taru ku kakkange guri kuma ku ce abin haka haka ake, ko a ƙungiyoyin ma'aikata, ko a wasu ƙungiyoyi daban, ko wani abu daban, haka za ka ga kawai. Hatta ba a ƙungiyoyin addini fa duk ana yin wannan. Kar ka ɗauka wai sai a kasuwanci, a ƙungiyoyin addini akwai wanda ya san a ƙungiyar addinin ya san malaminsa ba shi da gaskiya, amma kuma zai ce yana da gaskiya. Ya sani wallahi, saboda rashin adalci malam. Ya san malam ɗin bai da gaskiya, amma kuma zai ce a ina su ne. To ina imanin kai ke? So hauma hauma ce kawai ake ta bugawa. Da wannan Allah ya auna imanin, da wannan ya auna imanin sahabbai a cikin wannan yaƙin, ya ba da darasi na ɗaya, shi da sidqus sahaba, gaskiyar da sahabbai suke da ita, fi mawalatihim lil mu'minin, wajen jibintan al'amarin waɗanda suka yi imani, wa mu'adatihim lil kafirin, da kuma ƙiyayya suka fito da ita a fili ga waɗanda suka kafirta. Ka ji dai abin da Allah ya faɗa ko? Ya ce ula'ika kataba fi qulubihimul iman. Allah ya ba da shaida, ya ce waɗannan su ne ya rubuta musu imani a zukatansu. Yanzu idan ka zo kana bin bayan ɗanka baya da gaskiya, Allah ya rubuta imanin kenan? A ya ba za ka yi magana ba? Tambayar ka ake yi.
Ula'ika kataba fi qulubihimul iman. Yanzu kai ka zo kana bin bayan ƙarya, yanzu shikenan Allah ya rubuta imanin a zuciyarka? To kaga akwai matsala. Wa ayyadahum bi ruhin min, su waɗannan mutane Badar Allah ya ƙarfafe su da wani ruhin ƙarfi daga wajensa shi Allah. Saboda idan ka tsare imanin ka yarda gaskiyar, wala Allah ne zai ƙarfafe ka. Ko duk dangin sun taru baya da suka iya da kai, wala sai Allah ya baka rinjaye a kansu. Gaskiya ai ba wasa ba ce. In mutum 1000 za su taru akan ƙarya, mutum ɗaya na kan gaskiya, sai ya rinjaye su, ko ba daɗe ko ba jima. Kuma ko bayan ya mutu, wallahi sai gaskiyarsa ta fito. Amma in kai jonin da su, to ba inda za ku je. Wannan fa ƙalubale ne, ba na wasa ba. Wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannat, kaji zai shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda korama take gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, suna madawwama a cikinta. Bayan sun shiga aljannar, Ubangiji ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Yarda ta Allah ba, Allah ya yarda da su. Ka ji maganar ba, Allah ya ce ya yarda da su saboda sun tsaya akan me? Akan gaskiyar suka tsaya, sai Allah ya ce na yarda da su. To ai ka san sai a ɗebo ta da faɗi, uban kowa ma ya ƙika. Tunda Allah ya ce ya yarda da kai, to uban kowa ma ya ƙika. A ga in za ka iya tozartuwa, ba zai yi ba. Tunda Allah da ya ce ya yarda da kai, magana ta ƙare. Wa radu an, kuma sun yarda da shi Allah ɗin cikin abin da ya shar'anta musu, sun yarda da shi da kuma ni'imar da ya nuna musu a cikin gidan aljanna. Sai ce ula'ika hizbullah, waɗannan su ne suka yi rijista da fatin Allah. Fati, kai da wani fati kai rijista? A dole a tambaye ka ai, wani fatin kai rijista da shi? A ai duk maganar da muke ba ta fatin jam'iyyun siyasa muke magana ba, ba su bane. Fatin masu gaskiya ko fatin waɗanda suke ba su da gaskiya, a nan kai rijista. Saboda yanzu ai fatin guda biyu ne, akwai fatin kafirai, su ko muminai sun gaskata, sahabbai sun yi gaskiya, sun yi imani, da haka suka yi rijistar kansu a cikin jibintar al'amarin muminai a kuma fatin Ubangiji. Su kuma kafirai suka yi adawa, suka yi rijista da fatin shaɗan. To kai na kai rijista? A'a, karka garajen amsa, ka yi ƙoƙari ka tabbatar tukunna da gaske ne waɗancan da muka faɗa. In suka rashin gaskiya, za ka iya gaya musu ba su da gaskiyar? Mahaifinka ko ‘yan uwanka ko ‘ya'yanka ko danginka ba su da gaskiya akan al'amura, za ka iya fitowa ka ce musu ba su da gaskiya, gaskiyar ga inda take, wannan faɗan da kuke da wani ba ku da gaskiya, ga wadda gaskiyar take? Za ka iya yin wannan? To idan kai irin wannan, shine ka shiga fatin Ubangiji. Ba wai waɗannan fatin da ake ta liƙa a hotuna da wai ana yawon da ba su muke magana ba. A to in dai su da ake magana, tun da aka kafa Najeriya fati nawa aka yi? Duk zaka ce na Allah ne? Ai ba da su muke magana ba. Sai dai wani yana can yana tsarguwa. Allah kai ka jiyo, Allah kai ka jiyo, mu ba daina za mu ba. Ba ruwan mu wallahi. Eh, sai mun gaya ma kawai, mu ma muna jin namu a jikinmu idan mun yi magana. Saboda haka kowa ya shirya kawai, dole a gaya ma gaskiya. Me ma yana jin shi ma kansa ga irin abubuwan da yake ciki. Saboda haka ka shiga fatin Allah. Ula'ika hizbullah, Allah ya ce waɗannan su ne jama'a ta ‘yan fati ne. Sai ya ce ala, ku saurara, inna hizballahi, lallai fatin nan na Ubangiji, jama'ar Allah nan, humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo. Wannan darasi na ɗaya kenan, kuma sai mun yi 30. Muna da darussa har 30 a cikin wannan magana, amma yanzu mun yi ɗaya. Saboda haka za mu shiga na biyu.
Muna da lokaci ko? Ta. Darasi na biyu a cikin waɗannan ayoyi shi ne nabbaha Allahul mu'minina ila haqiqatin hamma. Allah ya gargaɗi, ya faɗakar da muminai zuwa ga abin da ake kiransa haƙiƙa, gamammen haƙiƙa wanda babu shakku a ciki. Idan ka haɗa waɗannan darasin, kana da wata haƙiƙa mai girman gaske wadda ba dama ka tozarta a kanta idan ka riƙe ta. Allah ya faɗakar da masu imani akan wannan. To wannan haƙiƙa da Allah da malam ya kira ta da hama, ƙatuwa ce, wahiya ita ce Allah ya ji aro hubbal mal yusaitiru alaihim. Ya ce shi ne Allah sai ya ƙi ya sa musu son kuɗi, son kuɗi ya ƙi ya saka masu habban nan, wanda son kuɗin yusaitiru alaihim zai yi tasiri ya fawa a kansu inda nazari fi qadayahumul kubra, lokacin da suka kalli kuɗi, suka kalli duniya, to wannan kallon zai yi tasiri akan matsala mai girma da ake so wato su girma a kanta ko su rayu a kanta, allati qamat ala asasin nazrati diniya wahdaha, wadda su zuciyarsu ta zamanto kawai a bisa tushe na kallon addini na hakika. Kaga dai suna kallon kafiran nan sun yi yawa, an gane, sun fi su yawa, amma suka yadda za su gwabza. Sun san fa ƙarshen ta mutuwa za su yi. Wannan ya nuna Allah bai sa kuɗi ya yi tasiri a zukatansu suka gudu ba, duniya ba ta yi tasiri a kan zuciyarsu ba suka gudu. Mahama kanatil hali wa zuruf, duk yadda hali ku ya kasance da zarafin da suka samu kansu na kunci, ga zafi, ga yaƙin ya zo ba zato, ga kuma abubuwa, amma duk da haka ba su sallama ma duniya ba, suka ce Allah za su sallama ma, sun zaɓi lahira. Duniyar ba ta yi tasiri a kansu ba, an gane. Wato waliza alaja Allahu tajribatan, saboda haka sai Allah ya zartar, ya riga kafin jarraba su da ru'yatul ghanaimi ma alhajati wal faqr, tare da ganin ganima da kuma tsananin buƙata da suke da ita da talauci, waqtilafihim fiha, da sabanin da suke a cikinta, amma duk da haka ba ta yi tasiri a kansu suka bar umarnin manzo Allah ba. An yi yaƙin an gama, kuna ji ba? An yi yaƙin an gama, an kashe kafirai, har su Abu Jahal sun zo da raƙuma wajen 100 da giya, saboda in an kashe manzon Allah an kashe sahabban nan, su yi fati a Badar ɗin, sun kashe addini, sun gama da komai. A ɗabi raƙuman nan a yanka su, a gasa, a ci, a sha giya, a koma Makka a ci gaba da kafirci, musulunci ya ƙare. To sai Allah bai yadda ba. Da sahabban suka gama yaƙin, aka samu wannan ganimar, sai kowa ya miƙa ganimar wajen manzo Allah, bai ce yana so ba. Shi ne dukiyar ba ta tasiri a zukatansu. Ya kake gani? Suna daban ne, wallahi na daban ne. Shi yasa an zaka samu wani mutum yana cin garin kwaki, yana kuma zagin sahabban nan, wai ya karanta falsafa ta addini, ya saka sahabban annabi ya musu tatas, cewa ne yana da laifin kaza, wane yana da laifin kaza. Shi ba a san nasa laifin ba. Sai karatu ya zo ya kare duka akan labari. Ba za a nuna maka wani abu da za ka bautata ma Allah, ka yi yunkuri, ka yi aiki don ka samu daraja ba, sai dai a ta gaya maka wani abu da zai sa ka ƙi sahabban manzo Allah. Haka ne. To su waɗannan, wannan abun bai yi tasiri ba wato a kansu. Na fata an gane, tare da cewa suna da talauci, Suna da buƙata, ga kuma sun ga ganimar a fili, wa ikhtilafuhum fiha, kuma suka samu saɓani, to yanzu za a yi da ya za a yi da ita? Duk sai suka tattara suka kai ma wajen shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya saukar da aya yake faɗan abin da suka yi. Ya Rasulallah, sun kawo ganiman nan wajen ka, ya za a yi? Sai Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal, suna tambayan ka akan wannan ganimar, wai ba yadda za su yi, gata nan sun ganta zahira amma bata rufe musu idanu ba. Suna tambayan ka akan wannan ganima, ya za a yi? Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, al anfalu, wannan ganimar, lillahi, ta Allah ne, ya ƙwace ta kawai, kowa ya rufe bakinsa, wa li rasulihi, kuma ta manzansa ne, sai abin da Allah ya hukunta. Kana da imani, to dole ka bi. Wannan darasi na biyu kenan. Yanzu wani kasassaɓa ya kawo wasu 'yan kuɗi a nan, a ce ladan ya tashi ya raba wa mutane, ka ga yadda za a yi rigima. Wani in bai samu ba cewa zai da gangan yake, ya san ni ne shi yasa ya mun haka, ya san ni ne shi yasa kawai ya mun haka. Amma kaga su Allah gaba ɗaya suna kallo, ga talauci, ga buƙata, ga wahalar da suka sha, ga yaƙin, ga komai. Allah ya ja'ala hubbal mali an yusaytira alaihim. Allah ya kiyasa wannan dukiyar ta tasiri akan zukatansu. Kowa ya sallama ta kawai ya miƙa wa manzo Allah. Daga ƙarshe Allah ya kawo alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillah khumsahu wa lirrasuli, kamar yadda ya fara a farkon sura ɗin. To wannan shine tare da sun samu saɓani wal mas'alatu abin nan al usra ko asara, mas'alar bayi da aka kama bi wasa'il tarbawiyyati daqiqa kama fi qawlihi ta'ala. Wannan fa sun same shi ne saboda wata tarbiyya da Ubangiji ya musu ta ƙarshe, tarbiyyar da ta kai iyaka. Yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul. Kawai ya ce ya karɓi ganimar, kowa ya ja bakin sai shiru sai yadda Allah ya. Ba a ce musu ga yadda za a yi da ganimar ba, aka ce Allah ya karɓa, ta Allah ne, ta manzansa. To in irin wannan lokacin da zai ce a banda mun gobe ba za mu je wallahi, in dai haka za a yi mana, ya za a yi ga mun sha wahala an samu ganima an yi komai, kuma wai a ce wai ta Allah ce ta manzansa, wai manzan ya ɗauka yayi abin da zai yi. Wallahi wani sai ya yi guna gudu surutu. Allah kuma bayan ya ƙwace abin ya ce nasa ne da na manzansa, sai ya buga wani sitan mai ƙarfin gaske, ya ce gaya musu fattakullaha, kowa ya je ji tsoron Allah kawai, ka ja bakin ka kai shiru. Kuma sabanin da kuka yi na wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kafin mu karɓi abin, wa aslihu za ta bainakum, ku je ku gyara tsakanin kowa ya nemi dan uwansa ya yafe masa. Ka ji fa, bayan an hana ka kuɗin kuma ana cewa yanzu ka nemi dan uwanka ka ce ka yafe. Darasin fa yana da yawa mana. Wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah wa rasula. Sannan ya ƙara musu wani abu, ya ce gobe ma in manzon Allah ya ce ku fito, ku fito, ku yi masa da'a, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani ne. Mala akwai abin nan sosai, akwai darasi a nan. An samu maganganu a wurin, wasu daga ciki shine lokacin da aka riƙe bayi, ai an samu magana, Abubakar ya ce kaza, Umar ma ya ce kaza, ko an yi ta magana wanda Alqur'ani ya zo yana cewa ma kana lin nabi an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard, ko turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga musu wannan. To ina ga kamar lokaci ya karatu, mun samu darussa guda biyu, yanzu za mu ɗora a na uku da kuma watakila gobe kenan, ko gobe za mu ɗora akan darasi na uku. Malam, ba kissar, ba tarihin yaƙin muke son mu baka ba, amma darussan da ake ciki ake son ka kula da su, domin galibi idan ana karanta kissa irin wannan ta yaƙi, to kawai mutum sai ji a yi ba da shi ake ba, ana yi da yan Uhudu ne, ana yi da yan wane ne, shi ba ma ruwansa, kawai da kai ake. Wallahi Allah ya kawo wannan abubuwan don ka samu darussa a ciki. Shi yasa muka kalli ayoyin ɗaya bayan ɗaya aka ta cire darussa.
Kuma ina jin darussan nan za su kai har 30 akan waɗannan abubuwan. Yanzu mun yi guda biyu, kuma ko daga wannan jikinmu ya ba mu cewa akwai aiki a gabanmu. Wallahi akwai aiki a gabanmu, kuma dole kowa da kansa, shi karan kansa, ya ƙoƙarin ya gyara. Ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi abin duniya kada ya hana ka gaskiya. Ko ka amfana da shi, ka tsaya dai akan gaskiyar. Wannan shine abin da zai taimake ka. Ko ka amfana da wannan abu, to ka dai yi gaskiyar, shine kawai abin da zai amfane mu. Allah ba mu sa'a, sai gobe in Allah ya kai mu za mu dora. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka imanan sabita wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan hasana. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ba mu ladan waɗannan ibada da ake aikatawa. Allah, ciki da waje akwai bayinka suna da bukatu daban-daban. Allah, kai mai biyan buƙata ne, ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya mu ya Allah. Ubangiji, ka ji tausayin mu, ka ji kan mamatan mu ya Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu, ka zaunar da mu lafiya cikin wannan jiha, ka taɓa zukatan waɗanda suke jagoranci wajen tausaya ma al'umma. Muna roƙonka ya Allah, duk wata fitina ka tsare mu da ita, dukkan alheri kuma ka ba mu shi ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.